Barkanmu da warhaka masu sauraro, barka da zuwa shafin FC Barcelona Hausa, matattaran labarai da suka jibinci FC Barcelona. A yau za mu mai da hankali ne akan 'yan wasan Barcelona musulmai da suka taka mata wasa tare da lashe kofuna cikin alfahari da kuma ƙwarewa. Farawa da bismillah. Tsohon kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Eric Abidal shine na farko. Kamar yadda kuka sani, wannan ɗan wasa musulmin Allah ne, kuma ya daɗe yana bugawa Barcelona wasa domin ya yi kaftin kuma ya daɗe tun daga 2007 zuwa 2013. Sai ɗan wasa na biyu shine Yaya Toure. Ɗan wasan tsakiya ne kamar yadda aka sani da ya lashe kofuna masu yawan gaske tare da Barca. Shi ma musulmi ne da ya zo daga ƙasar Cote d'Ivoire. Sannan kuma ya buga wa Barca wasa daga shekara 2007 zuwa 2010. Wannan ɗan wasa ne mai matuƙar kishin addinin Musulunci. Ɗan wasa musulmi na uku da ya buga wa Barcelona wasa shine Sa'idu Kaita. Shi ma musulmi ne kuma shine musulmi na uku da ya taɓa sakawa Barca riga. Ɗan wasan tsakiya ne kuma ya buga wa Barca wasa daga shekarar 2008 zuwa 2012 ne. Shi ma ɗan wasan ya fito daga ƙasar Mali ne kamar yadda aka sani, kuma ya lashe kofuna masu tarin yawa zamanin Guardiola, kafin daga bisani kuma ya canja akalan shi zuwa wata ƙungiya. Dan wasa na huɗu da ya kasance musulmi da ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa shine Adama Traore. Shi ma Adama Traore ya kasance musulmin Allah ne, domin kuwa ya yi riko da addinin Allah yadda ya kamata, kuma ya buga wa Barca wasa ba ji ba gani. Kamar yadda aka sani, dan wasa ne mai gudun wuce sa'a. Alhamdulillah, shi ma ya yi sa'a domin kuwa ya rabauta da addinin Musulunci. Dan wasa na biyar da ya kasance dan wasan Barcelona musulmi shine Ansu Fati. Ansu Fati shi ma musulmi ne kuma musulman ƙwarai. Ya kasance ya soma bugawa Barca wasa kamar yadda aka sani a shekarar 2019, kuma har yanzu yana nan a Barca inda yake jinya tare da fatan warwarewa don dawowa da karsashinsa a ƙarƙashin Hansi Flick. Sai ɗan wasa na shida shine Lamine Yamal. Lamine Yamal ya kasance musulmi ne kamar yadda aka sani, kuma yana ƙoƙarin kwatantawa. Ya gaji addinin Musulunci ta ɓangaren mahaifin shi, domin kuwa hatta na wasa in zai buga za ku ga yana addu'a, yana roƙon Allah ya bashi sa'a. Samfurin yadda musulmai suke yi. Sai Usman Dembele, ɗan kaza samu ka gidangi, wanda muke wa kirari da sauro, shi ma musulmi ne wanda ya buga wa Barcelona wasa daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2023. Sai kuma Arda Turan, wanda ya buga wa Barcelona wasa daga 2015 zuwa 2018. Sai Iz Abdi, wanda ya buga wa Barcelona wasa daga 2021 zuwa 2024, shi ma musulmin Allah yake. Sai kuma Ilaix Moriba, wanda ya buga wa Barcelona wasa daga 2010 zuwa 2021, sai dai bai daɗe ba ya tashi, shi ma musulmi ne na gidi. Sai Miralem Pjanic, wanda ya buga wa Barcelona wasa daga 2020 zuwa 2023. Waɗannan 'yan wasan sun ba da gagarumar gudunmawa wajen haɓaka ci gaban Barca, wanda har matasan musulmi da ke da yawan gaske a faɗin duniya suke musu wasu kallo a matsayin gwaraza, waɗanda kuma suke musu kallon abin koyi a kodayaushe, a musamman ma a fagen tamaula a cikin duniyar nan ta subhana. Ƙwarewarsu da salonsu da kuma halin sanin ya kamata a fagen buga wasa ya sanya darajar Barca ta ƙara haɓaka tare da yin ƙanshin ɗan goma a duniya. Mu haɗu a faifan bidiyo na gaba a nan Duniyar Barca da FC Barcelona Hausa domin jin ci gaba da zayyano muku 'yan wasa masu hazaƙa na Barca. Kada a manta da manhajar mu ta SofaScore don samun labaran wasannin masu daɗi, ga kuma link nan za mu ajiye a cikin comment section domin ɗauka ga duk mai su. A huta lafiya, Visca el Barca.